Ya gabata a cikin zakatul fitr, wannan ci gaba ne da ƙarin bayani dangane da ita. Akwai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi ƙara yarda da shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce, kunna nu'tiha, ita zakatul fitr mun kasance muna bayar da ita fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi tsira da amincin Allah, a sa'an min ta'amin, muna ba da sa'i ɗaya na daga abinci, aw sa'an min tamrin, ko mu ba da sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko mu ba da sa'i ɗaya na sha'ir, aw sa'an min zabib, ko sa'i ɗaya na zabib. Abinda muka kasance muna badawa kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Wannan hadisi yana nuna mana a zamanin manzon Allah sa'i ake bayarwa. To sai hadisi ya zo cewa min ta'amin. To wannan shine ya nuna cewar wato tunda hadisin ya yi maganar abinci da hadisan da suka gabata na nau'o'in abin da aka ambata, to kaga kenan nan ta'am na daga jinsin kowane irin abinci ne mutanen wannan gari ko suke ci, to za su ba da sa'i ɗaya na zakatul fitr. To kuma wannan sa'i, idan baka san menene sa'i ba, shine mudannabi guda huɗu da irin mudannabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da shine ake ba da zakatul fitr. To wannan abinci da aka ce min ta'amin, kaga kowane irin nau'in abinci. To kaga amman ya ce dabino, sha'ir, zabib. Wani wuri hadisin ya ambaci alkama, shinkafa, masara. Wani wuri hadda cuku, hadisai sun ambaci wannan. To amma fuqaha'u sun ce mafi rinjayen abincin mutanen gari. To nan shine ta'am ya shigo, dan manzon Allah ya ce min ta'amin, shi kamar yadda hadisin Abu Sa'idin al-Khudri ya ce min ta'amin. To sannan sa'i ne guda ake badawa, shine mudannabi guda huɗu. To ita wannan zakatul fitr mun riga mun yi bayani daga lokutan da ake fidda ta, wato a zamanin da ake fitarwa, an gane, har ya zuwa ranar idi gabanin a idi. Wanda ya bayar da ita bayan idi, to manzon Allah ya ambaci matsayinta. An samu hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ɗan Abbas yake cewa, farada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ba da zakatul fitr. Wannan zakatul fitr sai manzon Allah ya ce tuhuratan lissa'imi, wato tsarkaka ce ga mai azumi. Wato kaga kenan na daga cikin fa'idarta da falalarta, fitar da zakatul fitr to tsarkaka ne na azumin mai azumi. Akwai abin da mai azumi zai iya yi na kurakurai, na ganganci, na ayyuka da maganganun da ba su dace ba, kamar yadda hadisi ya tabbata cewar akwai mai azumi da yawa wanda yake azumi yunwa ce kurin ya sha, saboda yana abubuwa zagi wancan, ido wancan, igiba da wancan da makamantan haka, abubuwa na wauta. To wannan yakan zama ladan da ake samu ga yin azumi, wanda ke irin waɗancan ayyuka na ayyukan asha bai da su. To ya yiwu wannan zakatul fitr ɗin da za ya fitar ko ya fitar ta zama tsohoratan Lisaumihi, domin tuhuratan lissa'im, wato tsarkaka ce ga mai azumi. Sannan kuma tu'matan lil masakin, maza Allah ya ce ita zakatul fitr wato ciyarwa ne ga miskinai. Wato kaga marasa shi, idan aka fitar da wannan zakkar aka ba talaka, to da ita ce zai samu shi ma abin da zai gudanar na ranar farin cikin sallah, abincin da za a yi ga iyalin shi. To ciyarwa ne ga miskinai. Maza Allah ya ce man addaha qabla salati, wanda ya ba da zakatul fitr gabanin sallah, ma'ana ya bayar da zakatul fitr gabanin yin sallar idi, maza Allah ya ce fahiya zakatun maqbulatin, to ita wannan zakka ce karɓaɓɓa a wajen Allah. Waman addaha, wanda ya bayar da ita ba'ada salati, bayan sallar idi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fahiya sadaqatun minas sadaqati, to wannan sadaka ce daga cikin sadakoki. Wato kaga kenan ana ba da ita tun daga kwanaki 2 saura azumi ya ƙare har ya zuwa ranar, domin mun ce kwana 2. Akwai hadisi Abdullahi dan Umar wanda yake nuna ana iya fitar da ita a saura kwana 2 da azumi, da kuma kingin maganganu na baya da suka gabata, domin mun kawo dukkan maganganun malamai gwargwado wanda suke ganin har farkon azumin Ramadan ma ana iya fitarwa, amma wannan dai abin da ya fi shahara saura kwana 2 da ranar idi, gabanin idi. To wannan hadisi ya ce to wanda ya ba da ita ba'ada salati, bayan sallar idi, fahiya sadaqatun minas sadaqati, to ita sadaka ce daga cikin sadakoki. A kenan ba zakatul fitr bace ba. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wannan hadisi Abu Dawuda da Ibn Majah suka ruwaito shi, kuma Hakim ya inganta hadisin cewa hadisi ne ingantacce. To don haka wannan mun ji fa'ida da ke da kwai cikin zakatul fitr: tsarkake azumi, sannan taimaka ma.